Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bayan rasuwar Kamal Aboki, wani malami ya yi wa'azin da masoya Kamal ɗin ba su ji daɗinsa ba. A jiya Allah ya wa jarumin barkwancin nan Kamal Aboki rasuwa, wanda matashi ne mai tasowa a harkar nishaɗi da ke da farin jini a gurin masoya, wanda ya sami yabo ta fuskar faran-faran da jama'a, kula da sallah, zaman lafiya da jama'a gami da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aljanan ainihin mai idanu kyawawa, sahibul husni da kyanka ne aka yi kyawawa. Kai su Annabi Yusuf da bazarka suke taka rawa yaban.
Kamal Aboki gaskiya mun daɗe sosai da shi, mun daɗe muna abota saboda ina tunanin ma kusan ni ne kusan farkon wanda muka fara irin wannan harkar comedy nan da shi. Na daina harkan kenan saboda na koma makaranta ne, sai na ajiye harkan gaba ɗaya. Kuma gaskiya rasuwansa ba ƙaramin taɓa ni ba saboda ba ma jima da ina tunanin ko kwana 4 ma ba a yi ba da muka yi magana da shi a Instagram, saboda ina mai congratulation don na ga yanzu ɗaukaka ta zo mai sosai, yana ta samun cigaba a harkokin da yake yi, na ta kiransa kamfanika da kuma wasu products haka. So mutum ne wanda gaskiya babu ruwan shi wallahi, gashi ya iya zama da mutane, gashi ya riƙe ibada. Kuma ko lokacin da muke aiki ma yawanci inda ana aiki, inda har lokacin sallah ya fi Kamal ko ya aiki ko me ake yi ko mene ko shi ne a kan set ko shi ne a lokacin da kyamara ke kan shi, to sai ya ajiye aikin nan ya ce gaskiya aje ayi sallah kafin a dawo dan aikin ya albarka. Mutum ne wanda kwata-kwata baya wasa da ibada wallahi, kuma gashi mutum ne wanda ya iya mu'amala da mutane wallahi. Kamal ba shi da abokin faɗa, ba za ka taɓa ji wani ya ce Kamal ya mai abin da ya ɓata masa rai ba. Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa. Dan tun na ji saƙon rasuwarsa wallahi har yanzu ban dawo daidai ba. Don na san a rayuwar nan dukkan mai rai mamaci ne. Ina masa addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa kuma Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare.
Kamar yadda na faɗa a baya, farko an yi masa shaida ko maƙiyinsa zai shaide shi akan wannan abun, baya saka batsa a cikin comedy ɗin shi, ya tsaya ɓangaren nishaɗi kawai. Sannan duk wanda yake tarayya da shi ya masa shaidan cewa mutum ne wanda an zauna da shi lafiya kuma kowa yana yaban halayensa. Uwa uba kuma duniya ta mai shaidan cewa masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da yake buƙata a wurinmu a matsayinmu na 'ya'yan musulmai, 'yan uwan shi musulmai, babu abin da yake buƙata a wurinmu kamar addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan suturar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya suturta shi a kabarin shi, Allah ya haskaka mashi kabarin shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma masu irin harkar shi, Allah subhanahu wataala ya ba su ikon ƙara tsaftace harkar su ta yadda za su fahimci cewa mutuwa ita ko da yaushe ko da yaushe ko ma yaushe ne za ta iya zuwa ta ɗauke ka a koma wani lokaci. Shi yasa na ce mutuwarsa ta zama wa'azi ga duk wani wanda yake da aika saƙo nesa. Ya kamata kowane ne yanzu wannan mutuwar ta zama mishi wa'azi, ya yi amfani da followers ɗin da Allah ya bashi ya sanar da su saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar Aboki, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mutuwar jarumin ba kaɗan ba ta taɓa duk wanda ya san shi, har ma da masu jin labarinsa da ma waɗanda a shafukan sada zumunta kawai suke ganin shi. Wanda ajalinsa ya riske shi ne anyarsa ta dawowa daga garin Maiduguri karɓar wani kambun karramawa da aka masa, wato award, kamar yadda abokansa suka bayyana. Sai dai maganganu da aka dinga yi a kan rasuwar Kamal ɗin sun yi yawa, wanda mafi yawanci na nuna alhini ne da faɗi halayensa na gari da sauransu. Shi ko wani malami kamar jiran mutuwar Kamal ɗin yake tun a daren da Kamal ɗin ya mutu kafin ma a kai ga yi masa sutura, yi wani jawabi da ya ɓata ran duk wani masoyin Kamal ne da ya nuna haramcin aikin da Kamal ɗin yake yi. Wanda wasu ke ganin ko da ba daidai Kamal ɗin yake yi ba, tunda ya mutu a musulmi mai kalmar shahada, bai kamata ya yi wannan wa'azin ya kuma jingina shi ga mamacin ba a lokacin da ya kamata a faɗi ayyukan alkhairinsa a nema masa rahama.
Manzala salama mutumin da manzala ya ce wanda na fiƙi ni na fiƙi a ciki, wa ab'adukum minni, wanda zan nesanta da shi kuma zai nesanta da ni ranar tashin kiyama, wanda ranar tashin kiyama idan na zo bai kusanta ta, ni ma ba zan kusance shi ba yawmul qiyamati. Shine ya ce sartharun, gashi la ilaha illallah, sarthar mai yawan magana, mai yawan surutu, wal mutashaddiquna Wal mutafayyiquna, wanda suke ƙirƙira labari na ƙarya ko kuma labarin da za a yi dariya. Me ma'anar waɗannan kalamai? Ku je ku tambayi malamai. Ya ibadallah, lokaci ƙurewa yake, amma tun da har Allah ya ara maka numfashi kana numfashi, lokaci bai ƙure maka ba. Tun da Allah ya ara miki numfashi, lokaci bai ƙure miki ba. Kamal Aboki ya tafi, kafin shi an tafi, masu kuɗi sun tafi, masu mulki sun tafi, malamai sun tafi, ɗa da yake cikin ciki tun kafin ya zo duniya ya tafi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ga yanan ƙiri-ƙiri, kalma da kalma, wal mutashaddiquna wal mutafayyiquna, masu ƙirƙirar labari, masu yin comedy don a yi dariya. Manzo Allah ya ce ba na ba ku ranar tashin alkiyama. Idan kuka ganni kar ma ku sake ku tunkaro ni, kamar haka manzo Allah zai ce muku. A kiyaye, a kiyaye Allah.
Wasu malaman in suka tashi wa'azi fa ba sa tsayawa su yi wa'azi inda mutane za su fahimta. Mun ji malam, ba za mu karyata ka ba saboda ba tarbiyyar mu bace karyata malamai. Duk da cewa ka karanta wasu hadisan, ba za mu ce ba haka ba ne. Amma kuma malam, muna da ƙalubale akan maganarka. Ƙalubalen shine, menene ya haɗa wannan hadisin da kuma mamatan? Mun ji kayi maganar 'yan comedy. Kuma kai ni da kai mun san da cewa comedy nan ba wai suna aikata wani sabo ba ne a cikinsa ba, a'a, comedy da suke aikatawa ma abubuwan da suke faruwa ne a reality, ba wai mun ji suna ƙirƙiro labarai, amma kuma ai ba wani comedy da za a yi wanda ba a taɓa aikata irinsa ba. Ya kamata malamai idan za mu sa ku yi wa'azi, don Allah ku je straight forward ku yi wa'azin ku. Ku dai ɗauko sunan wani, ba mu taɓa ji an ce wai dan an yi wa'azi a ɗauko sunan mutum a maka ko kuma a ce kaza kaza ba. Yanzu dai kana son ka fito ka ce mana cewa shi Kamal Aboki ɗan wuta ne ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai na'am da zuwansa ba. To mun ja ka a wannan, mun ƙalubalance ka, insha Allahu Kamal Aboki yayi mutuwan shahada, kuma insha Allahu Allah zai haɗa sa da mala'ikun rahama, kuma insha Allahu zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama masoyinsa ne. Ni da kai malam, idan zaka ma Kamal Aboki adalci, idan ka je page ɗinsa zaka duba cewa Kamal Aboki ba ɗaya daga cikin mutanen da suke ya yaɗa wata alfasha ko kuma wani abubuwa marasa kyau a TikTok. Kuma ni da kai malam mun tabbatar da cewa Kamal Aboki yayi mutuwan shahada, insha Allahu Kamal Aboki dan aljanna ne, kuma insha Allahu Kamal Aboki zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dan Allah dan Annabi ku daina irin wa'annan wa'azin da za ku dinga haɗa kawunan mutane kuna bugawa. Idan har kai malam ba za ka iya fitowa kai mai fatan alkhairi ba, to ka daina fitowa kana faɗan sharrinsa, saboda ni da mu da wanda muke jin wa'azinka mun tabbatar da cewa mun imani da cewa Kamal Aboki ba shi da wani bidiyo da na banza da ya taɓa posting. Idan kuma akwai shi malam, mun ƙalubalanta a mana posting ɗin shi mu gani. Allah Ubangiji ya ji kan Kamal Aboki, kuma za mu ci gaba da mai fatan alkhairi, kuma insha Allah Kamal Aboki ya yi mutuwan shahada. Amma kuma ni da kai ba mu san wace irin mutuwa za mu yi ba. Saboda haka duk wanda aka ce ma yau Allah ya mai rasuwa, ka mai fatan alkhairi. Gara nashi an ga mutuwarsa, amma ni da kai malam ba mu ga namu ba. Saboda haka mu dinga iya harshen mu, mu san me za mu dinga faɗa.
Assalamu alaikum. A yau na tashi sai na ga wani bidiyon da wani malami ya yi a kan Kamal Aboki. God. Like, matsala na da bidiyon ko? Matsala na da God. Kai wa'azin ka mana. Hmm? An gama mutum ya mutu, tunanin ka shine kawai ka zo live kai wa'azi, kuma wa'azin sai kai linkin din shi da shi. Ban da matsala da wa'azin da kai, ka gani? Ka ja hadisi kuma ka fassara, which is okay, which is okay. Amma dan mai tunanin ka ya gama kawai ka zo ka yi linkin ɗin wa'azin da rasuwan mutum. Addu'a ake so a yi wa mutumin da ya rasu. Addu'a. Addu'a. Ni da barin ma zo in yi bidiyo ba. Bana ma irin wannan abun a TikTok. Omo, oh God. Addu'a ake yi wa mutum, ka ji? In sai kana malami ya kamata ce ka wuce nan mana.
Okay, kai, okay, yanzu me kai yanzu ka kalla bidiyon mana, kai yanzu ka kalla bidiyon me kai? Ka je ka duba bidiyon me kai, yayi making sense, yayi ma making sense. Kai wa'azi ka ji hadisi is okay, perfect, na yadda da wannan wa'azin ka. Amma me na kiran sunan shi a wa'azin? Like me na kiran sunan shi a wa'azin? Sai ka na malami, kana da yara, kai ba yaro ba, gashi kana da gemu, kana da furfura, kana da komai. Like dan me tunanin ka ya ce ma kai wannan abun? Kana ganin mutane ne fa, ka gane? A duniyan nan kowa yana one way or the other, like kowa yana ma Allah, kowa yana da wani abin da yake ba daidai ba a duniyan nan. Ka fahimta? Ko kai ɗin nan da ka zo kana wannan abun, kana wani kuskuren ka, kana wani kuskuren ka. In fact, mutanen da ba zan za a ce ba su wani kuskure shine annabawan Allah. A tunanina ma ni kenan. Abin da kai bai kamata ba, ka gane, kana kallon mutane ne, baka san me tsakanin mutane, mutum da Allah shi ba, baka sani ba, baka sani ba, kawai kana kallon mutum ne, kana kallon mutum ne. Wani aikin kirkin da wani yake yi, ko kuma wani wanda na sani, ko kuma wanda muke yi wanda ba a san da shi ba, amma kawai baran ce ba za ka haɗa ba, amma ka bi hankali kawai, kana kallon mu ne, Allah, kana kallon mu ne kawai, baka san me muke yi da ba mu ba a sa ba mu nuna wa mutane ba. Muna sallah, muna azumi, hajji idan Allah ya ba mu za mu je mu yi, kuma za mu taimaka wa mutanen da suke buƙata, ba sai mun zo mun nuna ba ko kuma mun nuna cewa mutanen kirki ba ne. Kaji?
Kamal Aboki ya tafi, kafin shi an tafi, masu kuɗi sun tafi, masu mulki sun tafi, malamai sun tafi, ɗa da yake cikin ciki tun kafin ya zo duniya ya tafi. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ga yanan ƙiri-ƙiri, kalma da kalma, wal mutashaddiquna wal mutafayyiquna, masu ƙirƙirar labari, masu yin comedy don a yi dariya. Manzo Allah ya ce ba da ba ku ranar tashin alkiyama. Idan ku
Bana tunanin na taɓa yin irin wannan bidiyo, amma yau dai kam ya zama dole. Ku ban dama na yi magana. Kana magana kamar kai ne mai karɓar sallah. Kana magana kamar kai ne mai ba da aljanna. Kana magana kamar ba ka yin laifi, ba ka taɓa yin laifi ba. Shi yasa Allah Allah ne, ba mutum ba ne. Da Allah mutum ne, to da kowa sai ya shiga wuta. Manyan malamai, manyan malamai ba ku ba, ba irin ku ba, wanda aka yarda da su, wanda idan suka ce haka ne, haka ne. Suna yawan faɗa wasu magana a cikin wa'azinsu. Ba ma kula da magana. Suna cewa idan kana da ilimin addini, yana da kyau ka haɗa shi da ilimin boko. To da ku ake, da ku ƙananun malamai ake. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza.
A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.